Makabarta na shiga. Na je in gyara kabarin wani bawan Allah da na sani. Jiya na je na ziyarce shi, sai na ga ruwa ya buɗe gurin. Ba ni da fatanya, ba ni da magirbi, sai yau na ce bari in je ni. Ya ɗauki magirbi na tafi. Wallahi ina tafiya cikin ciyawar makabartar nan sai na samu wata yarinya a ciki. La ilaha illallah. Ba jama'a, ina za mu shiga jama'a wannan duniyar, ina za mu je? Yarinya ce na rantse da Allah tana cikin ciyawa, ba kowa a gurin, sai robar ruwa. Ni da na ganta wallahi tsore ta ne, na ɗauka gawa ce da ranta. Na ce ke da ya aka kika zo nan? Ta ce ta zo wayin itace ne, sai kuma ciwon ciki, yunwa, sai ka da ita a gurin. So daga wani daga cikin masu aiki a gurin na kirawo shi, na ce masa ka san wannan? Ya ce dama suna zuwa suna ciran tsintsiya. Ya ce suna zuwa eh. Na ɗauki ‘yan wasu kuɗi na bata, yadda ka san za ta durƙusa ta kwanta a gabana. Yarinya ce ba ta wuce shekara 7 ba duka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.